Masu kallon wannan tasha, Assalamu alaikum, muna muku barka da warhaka. A yau za mu koya muku yadda za ku tsaurara tsaro a shafukanku na Facebook ta hanyar yin amfani da two-factor authentication code. Shi dai two-factor authentication code wata ƙyaure ce da ke da matuƙar wahala masu kutse haka su ƙwace maka Facebook account. Sau da dama masu kutse kan yi nasarar ɓalle ƙyauren farko wanda ake kira da password na shafin Facebook ɗin jama'a. Sakamakon rashin ƙyaure na biyu, wato two-factor authentication, sai ka ga sun karɓe masu shafi na Facebook. Wani abun burgewa da two-factor authentication shine ko mutum ya san password ɗinka, ba zai iya shiga cikin shafinka na Facebook ba har sai da yardarka. Ga masu sha'awar amfani da two-factor authentication domin kare Facebook account ɗinsu, sai ku bi waɗannan matakai daki-daki. Matakin farko, kamar yadda kuke gani a wannan hoto, za ku latsa maɓallin privacy shortcuts, inda zai kawo ku shafin account security kamar yadda kuke gani. Mataki na biyu, a shafin account security da muke yanzu haka, za ku ga maɓallin use two-factor authentication, sai ku latsa shi. Idan kun latsa shi, zai kai ku mataki na uku. Mataki na uku shine bayan kun latsa use two-factor authentication, sai ku latsa maɓallin get started. Daga wannan maɓalli na get started, za ku je mataki na huɗu. Bayan kun latsa maɓallin get started, za su tambaye ku akan ku zaɓi kalan ƙyauren da kuke buƙatar sanyawa, sai ku zaɓi text message. A mataki na biyar, bayan kun zaɓi text message, sai ku jira kaɗan, za su aiko muku da saƙon sabuwa wasu lambobi a layinku. Waɗannan lambobi su za ku sanya a gurbin da suka bayar na sanya lamba. Daga nan sai ku latsa maɓallin next, inda zai kai ku zuwa ga maɓallin finish. Shi kenan, ka sanya two-factor authentication da zarar ka danna wannan finish ɗin. Kar a manta, two-factor authentication code wasu lambobi ne da za su ci gaba da turo ma ta kan lambar wayarka ko email da ka buɗe Facebook da shi. Sannan za a ke turo ma two-factor authentication code bayan ka sanya username naka da password a lokacin da kake ƙoƙarin shiga Facebook, wato sign in. Mun gode.